To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokaci ma har ya tsakuro masu kallon damben. A wannan rana ta Alhamis wanda ya yi daidai da 7 ga watan 12 shekara ta 2023. Muna tare da ɗan Yalan Tula, ɗan dambe daga ɓangaren Jamus wato Arewa. Ɗan Yalan Tula kowa san ba baƙo ba ne a harkar dambe, kuma ba baƙo ba ne ma gaba ɗaya a wannan zaure namu. Ɗan Yalan Tula, barkanka da shigowa wannan zaure.
Barka da Ali.
Ɗan Yalan Tula, kafin mu nitsa cikin wannan fira tamu, zan so in ji Ɗan Yalan Tula. Ɗan Yalan Tula suna ne na dambe. Zan so in ji cikakken sunan Ɗan Yalan Tula.
Cikakken sunana. Ni sunana na gaske sunana Usman Ibrahim.
Usman Ibrahim.
Sunana Usman Ibrahim, sunana na gaske.
Haka ne. To Usman Ibrahim, ka san kowa za ga 'yan dambe ka ji wani ɗan Sokoto ne, wani ɗan Kebbi ne, wani ɗan Jigawa ne, wani ɗan Dutse ne, kai wani ɗan Daura ne. Usman Dutse wanda aka fi Usman Ibrahim wanda aka fi sani da Ɗan Yalan Tula, ɗan wani gari ne?
Ni ɗan Kano State ne, ɗan Nasarawa Local Government. Na yi primary school ɗina a Gwagwarwabi.
Gwagwarwabi. Ɗan jihar Kano kenan. To, Ɗan Yalan Tula, ka san harkar dambe harka ce za mu iya cewa kowanne da salon da kowanne da dalilin da ya kawo shi harkar dambe, haka ne?
Haka ne.
Wani kaga raini aka yi masa ya shigo harkar dambe, wani kuma kaga a'a, kuɗin da ya ga ana liƙa 'yan dambe ne ya shigo da shi harkar dambe, wani kuma kaga a'a ya ga wani abu ne ko misali an ce za a bashi mata ko wani abu da ya kama ya shigo da shi harkar dambe, wani kuma zaka ga a'a, shi kawai jarumtar harkar ce ta shigo da shi harkar dambe, wani kuma kaga kwaɗayi ko wani abin da ya kama da haka dai ya shigo da shi harkar dambe. Ɗan Yalan Tula, me ya shigo da shi harkar dambe?
To Ali, haka ne maganan da ka faɗi, wasu abubuwan da yawa ke sa su shigo dambe, ko ba haka ba ne ba Ali? Ni dambe mostly duk wanda ya san ni ya san dambe tun kan kai haka na fara dambe. Tun ina ɗan ƙarami na, tun lokacin ma da damben zan yi ban san in bugi ₦5 ba ma, ban san in bugi ₦10 ba ma a dambe. A Allah ya kawo mu wannan lokacin.
Gaskiya
Ali. Ni dambe na shigo shi ne don ra'ayi. Allah ne kawai yayi ina da hanyar cin abinci a ciki, Allah ya tankaɗo ni cikin dambe, Allah ya sa na shiga dambe. Shine dan ni kaf dangin mu da kake gani Ali, in ba ta kaina ba ni ne ɗan auta a gidanmu. In ba ta kaina ba Ali, zan iya ce ma ba wanda ya taɓa zuwa gidan dambe. Kaf dangin mu Zan iya ce ma ba wanda ya taɓa zuwa hanyar gidan dambe sai sanadiya na.
duka.
In dai an je ma yanzu sanadiya na ne aka je. A je a gani.
Gaskiya ne.
Dan a wani yaya na mostly a Kano ya taɓa ce min ya ga wasa na, amma ni ban gan shi ba rana. Ya ce sabida ni ya je gidan dambe, sabida haka. Ni dambe tun ina ɗan yaro na fara dambe wallahi Allah ne.
Tun kana ɗan yaro. To Ɗan Yalo, menene dalilin da kana ɗan yaron, meye sanadiyan da ya saka shiga dambe?
Dambe kawai sha'awa ya bani na shiga dambe Baba Ali. Dambe sha'awa ya bani kawai na shiga na gani. Dan ni mostly Baba Ali ina yaro lokacin da na shiga dambe ina aikin fanabita ne ni na ka gani.
Fanabita fenti kenan.
Ina aikin fanabita, aikin gyaran mota fanabita, irin an ajiye haka aikin da na koya
Okay, wanda in mota ta lallauye a tada ita.
A tada ita. Aiki na kenan.
Gaskiya ne.
Tun since ina wannan aikin ina koyon wannan sana'a. A Allah Eh, a Allah yayi na shigo dambe.
Tun kana ɗan ƙarami.
Dambe ne dai first abin da na san ya cire min wannan sana'a a raina. A san Allah ba yanda bai da bawan shi, ko ba haka ba ne ba Baba Ali?
Ba yanda baya yi, gaskiya ne. Gaskiya ne. Ɗan Yalo, ka san kowa da sanadiyya.
Haka ne wannan.
Wani zaka ga wani ne ya fara zuwa da shi gidan dambe. Wani kuma zaka ga kila a waya yake gani yasa ya shiga harkar dambe. Wani kuma zaka ga a'a, abokai ne suka ja shi suka kai shi gidan dambe, kawai sai abin ya fara ba sha'awa. Kai Ɗan Yalo, wane ne ya fara ɗaukan ka ya kai ka gidan dambe?
Ni wallahi Baba Ali da ka ganni game da dambe, ba wanda ya fara kai ni gidan dambe. Ni na fara kai kaina gidan dambe.
Sabida a waya ta maganan ka, a wayan na fara ganin dambe. Naga ina son ga dambe, aka ce min ana damba lokacin ana damba Queens, tun muna zuwa da tallan raken mu, mu je tallan raken mu, mu shiga gidan damben Queens. Har abun ya zo Allah ina da abinci a ciki, ni ma na fara dambe, amma Allah ne sanadi, Adamu ne, Adamu Bahagon Dage shine sanadi. Dan ni nan duk wanda ya san ni mostly ya san ni da Bakude ne. Shekaru baya can da ni Bakude ne.
Okay, da ka fara shigowa dambe din a kudu ne ka tsinci kanka?
A kudu Allah ya sa na tsinci kaina, ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya ne.
Adamu Bahagon Dage.
Adamu Bahagon Dage shine sanadiyan.
Shine sanadiyan, zan ce shine sanadiyan dambe na, tunda shi an mai gidana a lokacin, ko lokacin tun kan bani na bar dambe, shi nake shigowa cikin su ya mun da abin da zai wa wani ɗan damben ya bakin gwargwado yana yi min. A Allah ya haɗa jinin mu da shi, na zo na fara jin sha'awan damben nan. Adamu ni zan gaya ma wani abu, Baba Ali. Adamu a shekaran da na cewa Adamu ya fito da ni dambe, ina Kano. Baba Ali, Adamu ce mun yayi wallahi bai ƙara mun magana. A rana.
Da kace fito da kai dambe.
Idan na ce fito da ni, cewa wallahi bai ƙara mun magana. Saboda mai bai son dambe, bai son ni in yi dambe, saboda mai lokacin ka gani ba za ka so in yi dambe ba ko kai. Baba Ali.
To Dan Yalo, wato da ka zo dambe din, wato ka tsinci kanka a shagon Adamu ne ko kuma dai?
Shagon Adamu na fito gaskiya a farkon dambe na, Kuma ni ayyo agobe, ayyo agobe Adamu mai gidana ne.
Shagon Adamu Bahagon Dage. Gaskiya ne.
Adamu mai gidana ne, saboda mai halaccin da Adamu ya mun na manta ma duniya gaskiya na akan butulci akan duniya.
Gaskiya ne.
Adamu mai gidana ne domin Allah, ayyo Ni Adamu wallahi ba dambe ba, ko me za a sa mana da Adamu wallahi sai dai in ban mai.
Kenan to baka ma taɓa kama shi dambe ba kenan.
In ya ce na yi ni ban yi.
Gaskiya ne.
Saboda halaccin da ya mun duniya wallahi Allah.
Ka yi halacci Gaskiya ne. To Dan Yalo, da ka shigo harkar dambe, Adamu ya shigo daga harkar dambe, ranar da ka fara zuwa ka ɗaura zare, a ina ka fara zuwa ka ɗaura zare?
A wannan gaskiya a Kaduna na fara dambe.
Nan ne Kaduna ka fara zuwa ka ɗaura zare?
A Kaduna fara dambe. A Kaduna na fara dambe gidan Umaru Fiyalu. A nan na fara dambe.
Gaskiya ne.
A nan na fara ɗaura zare.
A lokacin da kana shagon Adamu ko kuma dai
Ina shagon Adamu a lokacin na fara dambe. A shekaran a kudu na fara dambe.
Kana kudu?
Eh, ina kudu.
To wa ka fara dambe da shi a lokacin?
Gaskiya wannan Baba Ali na manta wallahi Allah.
Wanda ka fara dambe da shi.
Wallahi ban iya ce ma ga wanda na fara dambe da shi.
A lokacin buge ka aka ko buge aka yi?
Damben da muka yi babu kisa, amma wallahi na manta wanda muka yi dambe da shi wallahi. Na manta wanda muka yi dambe fara dambe da shi.
To Dan Yalo, ka ce kana kudu, to kuma sai ka dawo arewa. Lokacin da kafin mu je ga wannan ma, lokacin da gida aka ji cewa ka shigo ka fara dambe, ba wani ƙalubale da ka samu ko a kira ka a ce kaza ko a
Ni Baba Ali ai yanzu kana gani na nan game da dambe. Baba Ali, wallahi ban fi shekara 1 ko 2 da mama na ta san dambe nake yi ba. Ai yau a gobe da in dai zan fita ce mata nake aiki na na fanabita shi nake yi.
Gaskiya
A can wani garin da nake nan na sa in ce mata ina Benin. Dan ni na fi zama Benin mostly. Na fi zama Benin, na sha in ce mata ina Benin, ta ce min me nake yi a Benin, ce aiki na na fanabita nake yi. Ina yi ina dan fita ina yin gwangwan haka nake ce mata. Ni mama na wallahi bata daɗe da sanin cewa Dambe nake yi ba.
Da sanin ma kana dambe ba. Gaskiya
Sai da duniya ta fara dan yi da mu, ta fara ganin yayan mu suna zuwa mata su shiga Facebook, WhatsApp ne su gani, su nuna mata su ce kun ga ɗanki. Shine har ta ce ita to ba abin da za ta ci tunda ni ne ƙarami a wajen ta. Iyakacin ta ta taya ni da addu'a. Ce Allah ya bani sa'a, Allah ya tsare. Ita yau ai yau agogo ba na damba ta yi ba. Duk da ta san yanzu damba nake yi ba ta hana ni damba ba.
Gaskiya ne.
Ita babban baƙin cikin ta je in taɓa kayan wani. Shine babban baƙin cikin ta kenan.
Dan Yalo, bayan kana damben nan kana arewa, kana kudu kai. Meye dalilin da yasa ka dawo arewa?
Arewa. Abin da yasa na dawo arewa abu ne wanda kaman na zalunci ko na wani abun haka. Dan da ce wanda ya mun abun nan da yana nan da rai har yau har gobe. A duk wayanda suka yi mun abu tun ina yaro. Baba Ali, ni a burina duk wanda ya ci zalina da ina yaro. Yanzu ƙarfi na ya kawo. Wanda wani burin da ya wuce in faranta mai ni a dai rayuwa na fa. Wallahi ina saka mai da alkhairi saboda mene ya gani ya yi tunani ya ce wannan da na cuce shi. Da na ci zalin shi ƙarfin shi bai kawo ba. Ko ba ka wani Baba Ali, ƙarfi na ya kawo ina samu kuma Ban nuna mai Baƙin ciki ba, ina mai duk abin da yake, ina tura mai aniyan, saboda mai na san ni ma wata ran fa ni ma in dai ba Allah ne da wannan ba, ni ma dan ban daina yi za a yi.
Baka nuna masa baƙin ciki ba. Wata ran za a daina.
Yanda an yi da dubu, ko ba haka ba ne ba, duk wanda ya mun baƙin ciki
Shi kenan ɗan yalo, in na fahimce ka, wato kamar zalunci aka dinga nuna maka a ɓangaren kudu ɗin.
Mutum ɗaya ya nuna min abu wanda ni domin Allah yaro ne ni, amma ina da zuciya. Eh, garkuwar Shago Alabo ya mun abun da ban taɓa mantawa ba.
Eh, garkuwar Shago Alabo.
Wanda da ce ni inda yana nan a rai, duk wanda ke mun abu ina ƙyale su, wallahi shi ban taɓa ƙyale shi, ina rama. Wallahi dan da ko da bige ni zai, wallahi Allah da mun dan ba da shi ya fi dubu da yana dan bayi yau.
Shi yanzu ya daina dambe.
Amma yau ka duba halin rayuwa, da kila ma ban ma san inda yake ba, ina neman shi da kuɗi ma da kila yanzu ban ganin shi.
Wani irin zalunci ya maka?
Gaskiya abu ya mun wanda lokacin na yaranta ne, wanki ma zai sa ni ya taka min kai ina bacci. Shine tun daga ranar ina tashi washe gari na ce wallahi wallahi sai na koma arewa. Dama ina da niyan arewa, saboda me arewa, abin da yasa nake da niyan arewa a yan damben akwai Autan Ɗan Banza. Autan Ɗan Banza kuma ina bala'in son Autan Ɗan Banza tun ina ɗan ƙarami, tun ban san zan fara dambe ba, ina bala'in son Autan Ɗan Banza.
Shi Autan Ɗan Bunza da ka dawo kudu, da ka dawo arewa kai, shi ya riƙe ka ko kuma dai ya akai?
Autan Ɗan Banza duk sun taru sun riƙe mana ni tun da gaskiya alhamdulillah lokacin da na dawo arewa kowa ya anshe ni arewa hannu biyu. An tarbe ni arewa hannu biyu, ana suna na ba irin farin abin da za su yi wa shagonsu wanda ni dai in Allah ya yarda bakin gwargwado suna yi mun. Eh, dan Autan Ɗan Bunza mai gidana ne, duk da dai ni yanzu haka mostly duniya ta sani ni a duniya ba wanda mutane za su ce ba shagon shi ba ne ba ne, amma ni mai gidana ne. Yanda na ɗauki Tula haka na ɗauke shi.
To ya aka ka zama shagon Tula?
Tula sanadiyar shagon shi, shi ma ni da a asali in dai wani duk wanda ya sani ne ya san ni ba shagon Tula ba ne ba. Shagon Tula ne. Tula kamar matsayin kakana yake game da yaƙin hannu. Eh.
Na gane. Wato shagon Tula wanda shi ma ya bar dambe yanzu.
Wanda shi ma ya bar dambe, jarabta Allah ya kawo mai wannan ciwon nan na hannu.
Na fitar hannu ko?
Na fitar hannu ya bar dambe, shi ne mai gidana.
To kai shagonsa ne ke?
Ni ne, shi ne shagona. Amma yanzu wani ma wataƙila bai san shagon Tulan ba, zai ce ɗan yalan Tula. Yasa ni ma na bar shi da ɗan yalan Tula.
Gaskiya ne. To ɗan yalan Tula, bayan wannan batu na daga kudu ka dawo arewa, Autan Ɗan Bunza yana kyautata maka da sauran kudawa a arewa ta sun kyautata maka. To a wannan lokaci bayan ka dawo arewa, menene za mu ce ka gani a arewa wanda wannan abun ya sa shi ne ka ƙara zama a arewa ka ce lallai nan shi ne wajen zamana?
Arewa ai daban take cikin 'yan dambe Ali, ka sani. Arewa mu ne nan yanzu Ali. Ali wallahi ko baka iya dambe ba a yau kana arewa, eh, ka kama dambe. Ni abin da yasa nake bala'in son arewa again Ali. Ko da a ce fa an ga damben da kake ba shi ba ne ba, za ka ga an kira ka an ƙara ma confidence. An ƙara ma confidence ta kan damben nan, an ce ma gashi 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 gashi, an ƙara ma confidence. Mostly ma manyan mu na nan tsofaffin 'yan damben mu. Za ga sun ƙara ma confidence. Amma a kudu za a ga wai bakudu yana dambe. Wani ma damben da ma wai shi suna nan da yawa ba za su iya yin damben ba. Wane ya kama amma farin ciki yake a buge shi. Eh.
A kudu.
A kuɗin akwai su.
Gaskiya ne. Kuma bayan gida ɗaya kuke?
Da farin ciki gida ɗaya suke. Eh. Amma wallahi wani inda ya ga abokin shi ya kama damben da ba shi ba ne ba, shi bugun shi a buge shi. Muku arewa wallahi Allah an ka ga yin aka yi dai ka ga an kira ka an ƙara ma confidence. An ƙara ma confidence. Eh.
Gaskiya ne.
Ka san ko duk abin da babu confidence a cikin shi, eh, me za a ce kamar ba sa'a ko.
To ɗan yalan Tula, bara mu aje wannan batu kafin mu yi nisa, sai da cewa na san lokaci na ka zo mu ci kan mu zo mu cinye wannan lokaci.
Haka ne wannan hali.
Yanzu ga ka a Maraban Nyanya. Kuma Maraban Nyanya ana dambe.
Haka ne wannan.
Ga Gurmaɗa, ga Kudawa, ga kuku Jamawa.
Haka ne.
Kuma a Gurmaɗan ma akwai irin su Autan na Aisha wanda su ake ganin sun riƙe Gurmaɗa, su Bahagon Alkawoje wanda ake ganin sun riƙe Gurmaɗan su ma, da sauran wasu Gurmaɗoɗin. Akwai damben ku ranar Ladi wanda aka samu ku da kai da Autan na Aisha.
Dambe na ₦100,000 a nan gidan dambe Idris Ɓamɓarewa. To wannan dambe an ce ka jin tsoron autan na Aisha.
Ina tsoron autan na Aisha?
Eh, wai ba ma ka son yin dambe da shi. Ya batun yake, ya gaskiyar wannan batu yake?
Wace ma Ali ina tsoron autan na Aisha, mutane bakin duniya ka ji ko?
Haka dai na ji ni ma an ce.
Haka kai ma ka ji bakin duniya.
Eh, wai tsoron autan na Aisha ko autan na Aisha kake jin tsoro ko Bahagon Alkawaji nake jin tsoro. Haka dai aka ce kana jin tsoron su biyu, an ce kana jin tsoron dambe da su.
Su biyu?
Eh.
To Bahagon Alkawaji shi ko shi kanshi ya sani.
Eh.
Bahagon Alkawaji wannan ba a maganan shi. Eh, sabida me ya san na san shi. Ya buge ni na buge shi. Kaga ko ina maganin tsoro na. Inda ka san na san ka, ka san zafin hannuna na san zafin hannunka, na buge ka ka buge ni. Ai ba maganin tsoro na. Shagon na Aisha ni ban ma taɓa ganin shi a duniya ba, shagon na Aisha da ake maganar shi.
Autan na Aisha.
Autan na Aisha ni in na taɓa ganin shi a duniya Allah ya tsine min. Sai wani lokaci muna nan zaune ni zan bar gari ma na ji an kawo wai shagon na Aisha. An kawo shi, Allah ya ba shi sa'a ya zo. Ina Katsina na ji labarin ya yi dambe da masu gidajen mu, ya yi dambe da wannan ya buge shi, ya yi dambe da wannan ya buge shi, ya yi dambe da wannan ya buge shi. Ni wallahi magaban nan da na zo wannan dawowan Babali. Ni wallahi Allah da niyan shi na dawo. Ni damben kuɗin nan da za mu yi da shi ranar Lahadi Babali. Ba zan cika baki ba, ba zan ce komi ba Babali. Na kai ma Allah kuka na kuma alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu, insha Allahu ina sa ran zan samu nasara wannan wasan. Ni ba tsoro gabana ni da na Aisha.
Misali, misali, Ɗaya Tula.
Ban jin tsoron shi ko daidai da minti ɗaya. Ban jin tsoron shi.
Batun tsoron autan na Aisha. An ce a autan na Aisha ne yake jin tsoron ka, kai kuma kana jin tsoron Bahagon Alkawaji. Haka wasu maganganun sun rarrabu biyu. Wasu sun ce kana jin tsoron autan na Aisha na jin tsoron ka, kai kuma kana jin tsoron Bahagon Alkawaji.
Bahagon Alkawaji ni ai ba maganar tsoro ni da shi, da shi kanshi ya sani. Shi kanshi ya sani ya buge ni na buge shi, ni dan ba da shi ko ni ba zan iya cewa ga damben mu nawa ba. Ni dan ba da shi.
Nawa da nawa kuke da autan da Bahagon Alkawaji?
1-1 muke da Bahagon Alkawaji.
Ya buge ka a ina?
Ya buge a Katsina ya buge ni, ni ma a Katsina na buge shi. A Katsina ya buge ni, a Katsina na buge shi.
Gaskiya ne.
Eh, Babali.
To misali wannan dambe da za ku yi da autan na Aisha a ɗan yaran Tula.
Eh.
Dambe ne wanda kai bahago ne shi ba dame ne.
Haka ne wannan.
An ga tunda kuka dambe ɗaya a nan ranan nan. Kai bai ƙara kama shi ba, shi bai ƙara kama ka ba, me ya faru?
Babali. Wannan damben ma da aka yi ranan nan Babali, in baka manta ba turmi ɗaya aka yi. Babali, Allah ke yi ba wani ba Babali. Ba zan rantse ba, ba zan yi komai ba Babali. Idan ce insha Allah Babali, Allah ke yi ba wani ba. Ranan nan ma Babali da aka yi damben nan, da an koma damben nan dambe turmi na ɗaya na biyu. Wallahi Babali ban tunanin dan nan ban buge shi ba.
Gaskiya ne.
Dan ka san komi daga Allah ne Babali. Dan wannan dan ma bai ma iya damben ba ma da zan ga yana wasu dambuna yanda yake yi ba. Kawai sai dai in Allah ya kai ne kai ne, ko ba haka ba ne ba. Eh, ba yanda za a yi da ikon Allah.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne ba. Amma alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Babali, ina da full confidence din cewa in Allah ya yarda shagon na Aisha wannan record din da yake son ya ajiye na garin Maraba, in Allah ya yarda sai an karya mai shi.
Ranar da kuka dambe da shi, ranar da kuka dambe da shi aka yi turmi ɗaya. Wai kai ne baka dawo ba ko kuma shi ne bai dawo ba?
Babala, kai zaka ba yanda kai zaka
faɗi. To ai in ni na gani kila duniya wasu suna so su ji.
Babala gaban ka ai dan ba faɗa ma bai da kyau, da faɗa ni zan dawo da shi. Na yi ya dawo Babali ya ce ba zai dawo ba, dan ba kuma ba faɗa ba ne ba, sai ka amince na amince za ki. Eh, ko ba haka ba ne Babali, shi sa na gaba da shi mi turmi ɗaya. Bahagon Alkawajin ya ce ne ya kunce hannun shi.
To me yasa ya ce kunce?
Eh, to shi ya ga abin da ya gani, ya san tuwon aishi.
Eh, wai an ce ranan wai hannunsa yana ba hannunsa yana ciwo ne yasa. Wai damban ma da yake ranan hannunsa na ciwo
yasa. Tun wancan damban da muka yi gashi nan neman hannuna na mun ciwo, amma duk da hakan Babali an nuna mun ciwo ni zan iya ƙin dambe. Amma akwai damban da in dai zan kama a yi, in kama in ɗauka hannuna a yi, ba maganan ciwon hannu rana. Ko da hannun na mun ciwo na ji zan iya ne na yi. Eh, to shi kenan ba wani maganan ciwon hannu ba, daidai mu ce Allah ya ba da sa'a.
Yanzu a wannan damar za ku fafata da autan na Aisha ranar Ladi wanda ya daidai da 10 ga watan 12 shekara ta 2023. Damba ne wanda za mu ce ba gudu ba ja da baya. Ko kai ko shi. Eh, wani alƙawari za ka yi wa Jamawa?
Alƙawari, Baba Ali, alƙawari kenan na me yake nan, Baba Ali?
Wani alƙawari zaka wa jamawa na cewa lallai akwai tabbacin Allah da zaka faranta musu, saboda ana ganin autan na Aisha nan fa ya tsokale wa jamawa ido?
Ai Baba Ali, in na ce in yi alƙawari, in yi alƙawari ko in ce ina da tabbacin cewa zan buge shi, na yi ƙarya, Baba Ali. Ko ni ban da tabbacin cewa shagon na Aisha zan buge shi, amma ina sa rai, ina roƙon Allah, kuma alfarman uwa da uba, alfarman manzon Allah, Baba Ali. Ni dai ba zan yi alƙawari ba, amma insha Allahu, Allah ke yi ba wani ba. Mu a taya mu da addu'a, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu sa'a kan shi. Shine kawai iya ni abin da zan ce wa Jamus kenan, a taya ni da addu'a.
Abu na kusa da na ƙarshe, ɗan Yalan Tula, na san dambanka kai bahago ne. Da yawa kuna cewa autan na Aisha baya tsayawa. Shi kuma yana cewa to in baya tsaya ku bi shi ku buge mana. Haka yake cewa, tunda ya ce kun ce wai baya tsayawa, to wai ku bi shi ku buge mana, gashi har yanzu bai faɗi ba.
Yawa na to Baba Ali, haka ne, dan baya shi wataƙila damban da ya iya kenan, bai tsayawa. Ya ce a bi shi a buge. Alfarman manzon Allah, shi ya faɗi a bi shi a buge, za a bi shi a buge. In na buge shi a bayan fili ai za a zagaya. Inda guduwa yake duniya ta sani. Ko ina na buge shi zagayawa za a yi. Eh, ko ba haka ba ne ba? Alfarman manzon Allah, shi ya ce a bi shi a buge shi ko? Alfarman manzon Allah, za a bi shi a buge shi insha Allah.
To masu kallo, ɗan Yalan Tula kenan daga ɓangaren Jamus wanda zai fafata dambe ranar Ladi ɗin nan wanda ya daidai da 10 ga watan 12 shekara ta 2023 tsakaninsa da autan na Aisha ɗan dambe daga ɓangaren Gurmaɗa. Kuma masu kallo, muna gaya muku wannan rana ta Ladi dambe ne wanda za a yi ba gudu ba ja da baya. Masu kallo suna cewa wai shege ka fasa. Za mu ga wanda zai fasa tsakanin autan na Aisha da ɗan Yalan Tula. Sannan kuma za mu ga wanda zai ce ya gaji ko ya kasa ko abin da ya kama da haka. Masu kallo, za ku biyo mu ranar Ladi domin kallon gumurzun da za a yi ranar Ladi a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marabanya tsakanin ɗan Yalan Tula daga ɓangaren Jamus da kuma autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa. Masu kallo, sai kun zo sai mun gan ku. Assalamu alaikum. Karkata.